أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka sani, yau kwanan farko da rasuwar mahaifiyar Malam Musa Asadus Sunnah. A yanzu haka akwai ɗaya daga cikin manya-manyan daktoci kuma malamai na addinin Musulunci daga jihar Kano, Dr. Bunkau, yana tare da mu yanzu, ya zo ya yi ma malam ta'aziyya. Dakta, muna maka barka da zuwa. Sannan akwai sauran malamai da suke nan, akwai su Malam Abdullahi Gero da sauran malamai da suke nan, sun halarto su ma domin su gabatar da wannan ta'aziyya. Muna addu'a Allah duk ya saka musu da alkhairi. Da haka za mu gabatar da Dr. Bunkau ya fara gabatar da wani abu kafin shi malam ya ɗan leƙa nan ne, yanzu zai dawo. Kafin ya gama, insha Allah malam ya dawo. Assalamu alaikum warahmatullahi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah maɗaukin sarki yana gaya mana a cikin Alƙur'ani: kullu nafsin za'iqatul maut. Maganan mutuwa tana nan a wuyan kowa, ko mutum yana so ko baya so. To babu abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya jiƙan mahaifiyar malam, ko in ce mahaifiyarmu gaba ɗaya, kuma Allah maɗaukin sarki ya yafe mata kurakurenta, kuma ya sa ta a cikin aljanna. Sa'an nan kuma malam shi ma da wayanda suke tare da shi da gaba ɗaya, mu ɗin ma Allah ya bamu daman haƙuri, don ba ƙaramin rashi aka yi ba. Amma abin da muke faɗa kullum, duk abin da aka ce an shuka kuma aka ce akwai irinsa, to kaga ba a rabu da shi ba. Kowa yana fata ya samu irin su malam. So irin su malam ba abin da za a ce sai dai a ce a yi godiya. So alhamdulillah an samu babban haihuwa wanda kuma al'umma ba za ta gushe tana amfana ba har ranar tashin alkiyama. To shi yasa muke kullum jin daɗi mu ga yadda suke ƙoƙarin karantar da mu. To ba wanda kuma zai yi fata ya haihu fiye da irin haihuwa da aka yi na su malam, saboda amfana da al'umma suke. To muna fata Allah madaukakin sarki ya ba mu haƙuri gaba ɗaya, kuma Allah madaukakin sarki ya ci gaba da yi masu malam jagoranci. Allah ya ci gaba da kare su daga dukkan sharri masu sharri. Allah madaukakin sarki ya sanya musu ayyuka da suke yi a mizani. Alhamdulillahi, iya abin da za mu ce kenan. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusan wannan shine karan farko da zan yi magana tun daga jiya da aka yi rasuwa har zuwa yau. Wannan dan uwa ne, Dr. Ahmad Bunkau daga jihar Kano, ya yi tattaki don ya zo ya mana ta'aziyya da kuma jaje. So a maganganun da zan yi, gaskiya dama in na samu munasaba watakila suna iya yin tsawo, amma abu na farko, a kasan wani lokaci duk yadda kake jin labarin abu, to ba ka sanin hakikanin yadda abu yake sai idan abu ya riga ya zo kanka. Shi ne abin da ake ce masa walaisal khabar kal mu'ayana. Dan uwa Malam Usman Shanono ba shi a zaune, wannan raɗaɗin da mu muke ji a yanzu, tuntuni shi ya riga mu ɗanɗanan irin wannan raɗaɗin na rashin mahaifiya. Ita wato mahaifiya da kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi abin da ya shafi haƙƙinta, da ya ce wahanan ala wahanin ɗin nan, ta ɗauki ɗan adam rauni akan rauni. To lamarin abin da ya shafi mahaifiya ba lamari ba ne wallahi wanda yake sassauƙa, abu ne da yake yana da wahala.
Dukkan wani mutum da zai ci yana ƙaunarka a duniya, to mutum na farko da kake da tabbaci akan ƙaunarsa 100%, wallahi babu kamar uwa, wallahi babu. Saboda ni na san cewa daga cikin addu'o'in da ta yi, ta roƙi Allah subhanahu wa ta'ala cewa kada Allah ya jarrabe ta ya zamanto ni zan fara tafiya in barta. Ita tana roƙon Allah, Allah ya sa ita za ta tafi ta banni, domin tana ganin cewa rayuwarta akwai jarrabawa da ƙalubale babba a cikin da duk ni ne gaba na batta a raye. So kaga in ba uwa ma wanda zai zaɓa ya haɗa da addu'a ya ma roƙi Allah ya ce yana taƙadimin rayuwarsa shi ya gaba don kai ka rayu, to za ka iya samun ɗan adam ɗin da yake maka irin wannan ƙunar a duniya in ba uwa ba. So kuma ga su Malam Usman nan, su Malam Ali, su Malam Umar, su Malam Ali na Sokoto, za ka samu cewa ba ma wai ni ba, duk kusan wanda yake da alaƙa da ni, irin addu'o'in da take mai na fatan alkhairi. Wani lokaci da asuba da yake yana sa mata kuɗi da yawa a layinta, za ka samu in dai zan yi sallah daga inda nake, to ba na tashi sai na kira ta. Ita ce mutum na farko da nake ƙoƙari da asuba in fara kira a duniya. Amma in na yi latti ko yaya ne, ko bacci ya kwashe ni, wata rana yau da gobe ta sa ban iya farkawa ba, lokacin da zan farka za ka kiranta ne zai tashi ni, ko kuma in za lokaci ban kira ba, za ka ga ta biyo kiran da asuba. In ko ta waya na kira ta, wallahi tana iya ɗaukar minti 10 tana min addu'a ba ta yanke waya ba. Wannan jinyar da ya same ta da yake a ɗaya daga cikin gidan matana ta zaɓi za ta zo ta zauna saboda alaƙar da suke da ita. Matana ta faɗa min cewa kusan Ramadanan nan da ya ƙare ga baki ɗaya mafi yawancin addu'o'inta aka yi na ne. So a yanayin yadda abin yake ya wuce duk yadda mutum yake misaltawa. Ga Malam Umar nan, Allah ya saka masa da alheri, kusan duk ɗawainiyar da aka yi ta yi, ina ganin tun daga ran da wannan rashin lafiyan ya taso, ko asibiti za mu je tare muke ta zuwa. Ita ta haife ni, amma alaƙar yadda take jin cewa ta ɗauke shi ɗa, wani lokaci in zan ɗaga ta za ta ce in bari shi ya ɗaga ta. So kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ni, dukkan gurukan da ta faɗa tana da su a duniya kafin ta koma sai da na cika mata su. A kiran da nake yi ga duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa yana da iyaye a duniya, musamman uwa, wallahi kowa ya ƙoƙari ya rabu da uwarsa lafiya. Kuskure muke yi wallahi ba ɗan ƙarami ba, mutum yana da mace ya ɗauko ta ya daidaita ta da matarsa da mamarsa, ballantana ma ya yi taƙadimin matarsa akan wa? Akan mahaifiyarsa. Wallahi maganan kuma dama nassoshin da suke magana akan biyayya ga iyaye, wannan kuma kowa ya riga ya sani. Ina tuna abubuwa da yawa in sun taso, wani lokaci in an mun abu ba daidai ba za ta ce in yi haƙuri. Sai na kaga yanzu ba wanda yanzu idan abin ya taso ne zai ce in yi haƙuri, babu. So duk kuma wani abu da yake da alaƙa da in ce yanzu tana da buƙatar wani abu in mata, inda yana da alaƙa da duniya yanzu ya riga ya ƙare. Saboda haka ni gaskiyar magana kiran da nake yi, duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala, ni na san wannan abin zai taɓa ni, amma ba yanzu ba ne, ni na sani. Saboda haka kiran da nake yi, duk wanda yake da uwa, tun daga mata in za ka aura, yi ƙoƙari ka auri matar da za ta taimaka maka wajen ka rabu da mahaifiyarka lafiya. Wala daga lokacin da ka fahimci mace tana iya sa'insa da mahaifiyarka ko Akwai rashin jituwa tsakanin kai da mahaifiyarka, wani abu ya faru, ba shiga za ta yi ba ta daidaitawa, ƙara ya mutsawa za ta yi tsakanin kai da ita. Duk matar da za ta kunna wutar da ba za ta taimaka maka ku rabu lafiya da mahaifiyarka ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba kaunarka take ba, kuma ba so take ka gama da duniya lafiya ba. Saboda haka ni kiran da nake yi zuwa ga duk wanda yake saurare na, sawa'un ɗalibin karatu ne ko ba ɗalibin karatu ba ne, da duk wanda Allah ya jarrabe shi yana da iyaye, kuma galibi zaka ga a sunnar Allah mafi yawanci iyaye maza su suka fi saurin rasuwa, sai su bar iyaye mata. To duk wanda yake da mahaifiya to yi ƙoƙari don Allah duk abin da zai mata a lokacin da take da buƙata, take da buƙatar gudunmawa, take da rai, ya yi mata kafin lokacin da damar zai kuɓuce. Ni wallahi wannan shine kiran da nake yi akan wannan saha ce, dama ce da in ta riga ta kuɓuce wa mutum, wallahi babu wani abu da zaka sake iya yi ya iya kwabarin din wannan abin a rayuwar ainihin wato ɗan adam. Wannan shine kiran da nake yi da kuma nasihar da nake ga duk wanda, saboda yanzu abin da yake faruwa, in ka kalli galibin yadda 'ya'ya suke mu'amalantar iyayensu, abin yana da ban tsoro. A gani wani binciken da aka yi shine ɗaya daga cikin asbab ɗin da ke sa ɗan adam wani kaga duk abin da ya shirya a rayuwa ya kasa samun natija, Allah ya karya shi. Yana daga cikin asasin da ke haifar da haka fa akwai rashin mu'amala mai kyau ta fuskar abin da ya shafi iyaye. Muna kallon wani lokaci za mu ga cewa mun yi karatu ko muna da mun waye ko kaza. Musamman ni ina da tajriba, Malam Usman ya sani, wataƙila zan ga cewa ai ba ta yi karatun da na yi ba, amma akwai abubuwan da in ta ba da shawara ta ce kar a yi abu kaza, ko ta ba da shawara ta ce a yi abu kaza, wallahi in ba mu ɗauki shawarar ta ba, za ka ga a hankali sai ka ga natijar shawarar da ta ba ta ce kar a yi kaza, sai mun ga sakamakon, ashe dalilin da ya sa tsohon wannan ta ce kada a yi kaza, ashe dalili kaza ne, ashe dalili kaza ne yasa kada ta ce kada. Shi ya san misalin da nake bayarwa, shi ya sani dalilin da yasa ta ce kar a yi kaza, ashe dalili kaza ne, dalilin da yasa ta ce ai kaza, ashe dalili kaza ne. Kuma galibi za ga wani lokaci haka muke ta mu'amalantar iyaye. Muna ganin mun yi karatu, ba su yi karatu ba. Muna ganin kamar mun waye su, muna ganin kamar mun ci gaba. To sai ka ga ana ta samun matsaloli irin wa'annan. Saboda haka a wa'annan maganganun ga wanda yake da iyaye, ababe guda uku ne dama malamai suka ce duk wanda ya ga yana da matsala a wannan ɓangaren, to ya binciki mu'amalarsa da ababen nan guda uku. Abu na farko, sanda duk kaga cewa a rayuwa duk lokacin da ka shirya abu Allah ya jarrabe ka baka samun nasara, da ka shirya abu sai Allah ya jarrabe ka da karewa, to suka ce daga ciki ka koma ka je ka binciki me alaƙar ka kyakkyawa da iyayenka. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya faɗa mana cewa Annabi Isa ya ce wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Allah ya san bai sanya ni jabbaran ainihin wato shaqiya ba. Saboda haka a wannan matsalar tana da muhimmanci, musamman ‘ya'ya yanzu yadda suke tasowa. Shi yasa za ka ga babu wani abu da zai taso, duk yadda abun bai mun daɗi ba, duk yadda na cutu, in aka zo gaban tan aka ce, in dai ta ce in yi haƙuri, ita kuma ta san cewa na haƙura na bar abu. So saboda haka ni shawara nake bayarwa yawa yanzu duk wani haƙƙi da yake kanta na san abu guda biyu ne zuwa uku. Yanzu nake faɗa na ce cewa zan dai yi ƙoƙari in kwatanta. Akwai mutanen da na san ta bar wasiya a kansu, zumunci dama wannan sai dai mu kwatanta, amma da wuya mu iya abin da take iya yi. Ni na sani, ni na sani. To dama galibi in kana da ɗa, in kana da mahaifi ya koma zuwa ga Allah, daga addu'a wannan da ake yi sai kuma yin aiki mai kyau dan Allah ya kai sakamakon zuwa gare shi, sai kuma abin da ka san ya assasa mai kyau ya koma zuwa ga Allah, kakka bari abin ya lalace. Shi yasa yanzu nauyi ne a kaina.
Hatta zumuncin da na san tana ƙoƙarin tsarewa tsakaninta da wasu mutane sanda take da rai, daga cikin taimakon da za mu yi mata shine kan mu bari zumuncin ya lalace bayan ta koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka a madadina da madadin 'yan uwa da suke zuwa da shi dakta daga nesa, na farko dai zan yi kira. Na san a irin wannan munasabar da yawa za su yi ta kallafa ma kansu kowa sai ya zo. So kaga ba zai yi ba mu zauna ya zamanto a ɗauki kwanaki banda wannan abin ba abin da za mu iya yi. A babban abin da take da buƙata shine addu'a. In adadin lokacin da muke ganin ya kai, to shi kenan. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ikon ya zo, shi kenan. Wanda kuma bai samu zuwa ba, so da Allah babban abin da muke da buƙata shine addu'a. Babban alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah, bismillah, bismillah, ga wani ga gani dingini da bango. Assalamu alaikum. Wala Sudani, ya gida? Alhamdulillah. Ya isa wallahi, alhamdulillah. Amin, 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 amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah. So saƙon da nake bayarwa, ina faɗarsa ne saboda jama'ar da suke nesa. Da Allah, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya iya zuwa a wa'annan kwanakin shikenan. Wanda bai iya zuwa ba, to da Allah ba biki ba ne, ba kuma anko ba ne. Babban abin da take buƙata daga nesa shine addu'a. A yi mata addu'a. Wallahi ba zargi akan kowa, kuma mun ɗauke wa kowa. Saboda haka da wanda suka yi mata addu'a, da wanda suka yi ta comment, da wanda suka kira ta waya, da duk wanda suka taso suka zo, abin da duk suka mun fata na alkhairi, wanda kuma iyayensa suka rasu kamar yadda
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبحمد ta'aziyya muka zo yi. Alhamdulillah, jiya dan uwa ya kira ni, dan uwa Malam Umar ya sanar da ni Allah ya amshi ran, ban ga mishi bana kusa da gida ba. Don haka na iyaka gudun da zan yi samu sallah ban samu. Allah ya sa masa albarka a cikin wa'azin da yake yi a TV da rediyo, shine yake bibiyarsa, kuma duk karatun da ya yi ya samu lada. Muna fatan ita ma mama tana da ladan wannan addu'a da ta yi. Don haka Allah ta'ala ya ji kan mama, Allah ta'ala ya haska mata kabarinta, Allah ta'ala ya yalwata mata kabarinta, Allah ta'ala ya gafarta mata zunubanta, tsohuwar kushewa da sabuwar kushewa Allah ya gafarta musu. Malam Musa ɗawainiyar da yake yi da wanda aka sani da wanda ba sani ba abin da za a faɗa a nan ba ne. Akwai abubuwa da yawa wanda su iyaye ba sai sun buɗe baki sun ce Allah ya maka albarka ba, faranta musu rai kawai ya isa. Shi yasa ni tsakanina da mahaifiyata ba ta taba ce min babai akwai abu kaza ban ce mata babu, ko da ko babu zan ce mata akwai. Kuma albarkacin amsa mata da akwai da ni sai Allah ya kawo shi kafin lokacin ne. Don haka su iyaye faranta musu rai shine gamawa da su lafiya. Ka yi abin da duk za ka iya yi ka faranta ma iyayenka rai. To Malam Musa ya samu wannan ya kuma dace. Mu shaida ne, su Malam Umar shaida ne, ga kuma su Malam Usman. Kuma lokaci lokaci muka haɗu da Malam Musa muna tattaunawa, yana cewa tsakaninsa da mama sai dai addu'a. Addu'o'in da take masa in zai fita kullum, kuma zai fita sai ya je ya gaishe ta, in bai je ba to za a kira waya. Wata rana zo na same shi, haɗuwar da muka yi da shi ta ƙarshe kafin rasuwanta, na tadda shi yana cin wani fanke ne ko ƙosai. Sai nake cewa, ya ce bismillah, na ce mishi na ci abinci. Sai ya ce to sai ka ci, wannan mama ce ta aiko da shi ta ce mun ci. Na ce to tunda mama ta aiko da shi ni ma zan ci. Don haka na ɗauki wannan abin na ci, shi ma Malam Musa ya ci a cikin ɗakinsa. Don haka Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Ba wurin nasiha ba ne, amma kuma ɗaya biyu ya yi haƙuri ya faɗi kalma ɗaya biyu kafin ya wuce insha Allah.
Ni salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها. اللهم أكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كانت محسنة فزد في إحسانها، وإن كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها. اللهم بدل لها دارا خيرا من دارها ونزلا خيرا من نزلها. اللهم احشرها مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين من شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وضائعنا وعاصينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجمع جميع أذكار الذاكرين وجميع صلوات المصلين، واجعل جميع الأذكار ذكرنا وجميع صلوات المصلين صلاتنا على النبي سيدنا محمد شفيع المذنبين وعلى آله الأبحر الكاملين عدد ما في علمك يا رب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya ƙara. Allah ya ƙara.